Ina so ki je ki gudanar min da bincike, ki gano min waye ubangidan Timoti.
Na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshakiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladi.
Duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan diros ko ma'aikata, kai baka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya kawai, ta fito mana da hodar mu, mu kai wa Hajiya ita.
Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu.
Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi wanda ta fi so duk duniya yana gurina. So ni na san faudata ba za ta taɓa salwanta ba. Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Muna buƙatar kyakkyawan tsaro.
Ok ma.
Amma wallahi ka ba da maza. Daman mace ce ƙarfin naka?
Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take.
Ga mai yin soyayya, in yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Ai cewa aka yi wajibi a dai hibzu lisani ko ya kiyaye harshensa.
Hello ya Islam. Ya Islam, ina cikin matsala. Ina cikin matsala ba ɗan ƙanƙanuwa ba. Ki tsaya, ki tsaya ki saurare ni mana. Ki tsaya ki ji menene. Magana ba ta waya ba ce ba, ba zai in faɗa miki a waya ba. Kin san ba ni da damar fitowa. Umma ba ta son in fito, ta ya za a yi in fito? Kullum magana take kan mutan unguwa su gani. Na ga miki matsalar ba ƙarama ba ce ba. Ki taimaka min don girman Allah ki zo gidan nan ki same ni. Wallahi matsalar da nake ciki ta fi waccan da kika gaya min. Wannan ta dame ta, ta ma shanye ta. Lamarin Umma ne ya Islam ya zama wani abu. Umma ta zama wani abun ban san ya zan gaya miki. Dan Allah ki zo gida ki same ni. Ki bari duk sanda ba ta nan zan miki waya in yaso sai ki zo. Ba maganan waya bane, kar ki damu. Zan gaya miki sanda ba ta nan insha Allah. To shikenan. Na gode, ki gaida mai gidan.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya.
Amira ce wai in zo.
Kin ga irin ta ko?
Kin je can ba a kunna wuta ba, kuma ina gidan ma an sake bugo miki waya. Da can ai ba ta kiran ki a waya. Me za ki zo ki mata? Amma kin san dai ke mata aure ce ko? Sai kawai ta kira ki ce da ke ki zo.
Na sani. Yanzu ko ya aka tambaya
Kawai shi kuma kenan, ni kuma sai in ce ki tashi ki tafi saboda ba ni da buƙatar ki.
Sai dai ya
Gaskiya ni ban gane. Kin ga kwana na nawa ina ƙoƙarin shawo kan bayan matsalar ta fara. Shikenan mu muna ta musu addu'a, ki mata du'a'i. A ce kuma shikenan su sun kasa wuce kashe wutar gidansu ko mu.
Yanzu dai ka yi haƙuri. Banda ce ne ya
Gaskiya ba ko za ki je ba. Ina laifin abin zuwa kuma ta kira ki ta gaya miki me dalilin kira. Tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ƙoƙi. Kin san dai me a gidan tunda tana gidan komai za ta gani.
Ka ce min dan Allah zai tunda dai ka ce gobe ne Allah ya kai mu. Wanda za ka
Ba fa gobe ina gidan mutane. Kan da
Ai ba zama zan yi ba. In na je ka bani awa ɗaya. Kai maka.
Ya zan yi, kin san dole gobe sai na je makaranta ko na ake ha ha ha. To ba dare kika ce ne ba. Kaki. Kawai mutum sai yana zama zamansa sai a ce masa wani gashi gashi.
To shi kenan dai yanzu in ɗora.
Shikenan. Da aka ce kiyaye harshen sa ko? Ba a so mutum ya dinga yin irin akwai kalami ƙabi da ake faɗa ko mummunan zance. Shi ma yana daga cikin abubuwan da shari'a ta haramta. Munanan zantuttukan nan kala kala. Kin ga a shari'a ta ƙuƙunduma da ake yi ko ba haka ba? Ai gaskiya ne. Tun muna yara a makaranta akwai malamanmu da suka taɓa ba mu wani tarihi, suka ce da mu an taɓa zuwa aka je yaƙi aka rasa wuta da za a yi dahuwar abinci. Aka rasa yadda za a samu wuta. Aka riƙa zagaya ana cewa waye taɓa yin zagi? Kowa aka rasa wanda ya waye taɓa jin zagi, aka ce da aka samu wanda ya taɓa yin zagi ya taɓa ji ba yi yayi ba, aka ɗauki kara aka saka a kunnen sai ga wuta ta kama. To haka aka gaya mana. To kin ga kuwa misali nake gaya miki, kaddara ma abin nan yanda ake gaya wa yara ba yi aka yi ba, ai kin ga dai ana nuna maka illar abin ne. Kin To don haka mummunan zance a daina yin sa, ba ma so a dinga yin sa a cikin gidan nan.
Allah dai ya sa mu dace.
To da masu abin da ake ke nan gaba ba mu sani ba ko yanzu akwai ɗan rabe-rabe. Eh mana akwai kin san mace mai ciki ana so ta riƙa kallon abu mai kyau kuma ta riƙa jin abu mai kyau.
Kuma ce maka aka yi ina ci.
To sani ya faɗu ni da ke ba sabbin yankan rake ba ne sani muka yi a. To za mu ci gaba da karatu ne ko yaya? Tashi ko dai kin zauna.
Ya haka ne Amira? Lafiya ne, me kike nema ne?
Umma, abinci nake nema kuma na ga ba abinci a kicin.
Abinci? A nan gidan? To ai miki ta yan magana. Ai kin ci taliyar ƙarshe a dai cikin gidan nan. Wani abinci? Amira, dan abin da kika zo da shi mun cinye babu. Mijinki ya zo so nawa ya zo gidan nan, kin gani ai tunda yake zuwa mai kika ga ya ɗauka ya bayar. Ya riƙe hannun shi ya daina ba da komai. Kina tunanin akwai wata ƴa da zan auren ne ta sake dawo min ki ci gaba da ci da ita? Babu. Ni ba na wannan. Ke kin san halina, kin san wace ce. Kin sanya muka da ƴar uwarki kuma. Saboda haka babu wani abinci da zaki sake ci a nan gidan. Ba kya jin abin da nake faɗa ne? Da Hausa fa nake maganan nan. A'a, ya ke so in ce miki idan kina da wata tsohuwar ajiya fito da ita a ci gaba da cin abinci. In babu ki ɗau azumi in zaki iya, in ba za ki iya ba ki san yadda zaki yi. Shine magana. Magana ta ƙare, ke fito ki bani guri da Allah ya rufe kicin ɗina, unguwa za ni. A kawai za a zo a yi. Da moriya.
Sannu da zuwa. Ikon Allah. Sannu da zuwa, ashe dai ka gane gidan. Ai na ɗauka za ka kira ka ce ga Sannu da zuwa. An sauka lafiya?
Sharaɗi na farko, na yadda a je gida, amma in kika kuskura kika dawo mun ba da wannan nishaɗin da nake ganin ki da shi a yanzu ba, to ta yanki ta gidde ba zan sake barin ki koma ba. Dan ba zai yiwu ba kamar yadda na saba gaya miki in ta tufka ana warware min ita. Ga ki da yanzu rai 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 rai, amma da kin je kin dawo sai in ganki a ciskule, to ba zai yiwu ba. In kin san za ki da a haka, to me zaman mu a gida ba za ki ba.
Na amince kuma sai rarrashi.
Yawwa, kin san me yasa nake so ki je? Yar uwarki nake tunawa. Na san tana cikin damuwa tunda ke dama kin san kan abu. To ita kuma yanzu baƙuwa ce a cikin sabga. To ai gaskiya ne.
Hakan ne ya saka nake son zuwa akai-akai saboda in rage mata jin raɗaɗi.
To alhamdulillah, to hakan dai zai yi gaskiya. To abin da za a yi, da za ki shirya za mu tafi, mu fita tare, ke sai ki tafi can. Ni kuma zan tafi makaranta, duk da dai babu ɗalibai, to amma zan kira ɗan uwana mu tattauna da shi akan wani muhimmin al'amari. Da zarar kin ji dugu-dugu fa, rangaɗo min kwal.
To.
Yawwa. Amma ki shirya ki dawo.
Yaushe ka
Zan kira ki.
Kuma sai rarrashi. Bari in je in ɗauko.
To kin kintsa sai mu fita. Za sai mu zo.
Kun yi ƙoƙari. Wannan abincin ke kika dafa ko kuma amarya ta ce ta dafa?
Abinci? Abinci mu ne muka dafa, mu duka ne. Ai mu duka muka dafa shi. Wallahi.
Na amaryar ta wace?
Tana nan Alhaji. Aikenta ne ta ɗan yi nisa ne. Ai da yanzu tuni ta fito. Wallahi kuwa.
Kin san dai ba a cin kuɗi na a zauna lafiya. Kuma na ji labarin cewar kin aurar da
Aure? Wallahi Alhaji, munafukai ne mutane. Mutane munafukai ne wallahi. Kuma a zagaye muke da makiya. Wallahi munafukai ne da mu a unguwar. Duk zagaye suke da mu, makiyanmu ne, ba san mu suke ba, rufin asiri na ne kawai ba a so a unguwar nan. Na lura da haka. Wallahi tallahi. Kuma Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Ai wannan ba wani abu ba ne. Akwai kanwarta tana nan. Wallahi tallahi. Tana nan, kanwarta ce, ba matsala. Ita babbar dangin uban ne suka yi min karfa karfa, aka fi ƙarfi na. Wallahi tallahi, amma ita wannan tana nan.
To ni dai ba yaro ba ne ba. Kin ce an miki karfa karfa. Ni ma karfa karfa kike so ki yi ki bani wacce ban ji zaɓa ba. Hoton wacce kika nuna min daban, sannan wacce kike ƙoƙarin bani daban.
A'a, ba haka ba ne. Ai baka sani ba Alhaji. Yaran su duka in ka gansu kamar su ɗaya, babu bambanci. Ita ma yanda kaga hancin ta kamar an zana. Ai kama suke da ni, ba su ɗauko dangin uban ba duka. Ni suka biyo. Jajir take ita ma kamar tsada in ka ganta. Kana ganin ta ma wallahi ba ma lalle ka tantance ba, ba dan ka sani din ba. Wallahi kuwa tana nan ita.
Kin san dai gidan nan gidana ne.
Ƙwarai ko gidanka ne tabbas. Na sani.
Halin so, so, so.
Za ka wuce kenan?
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala.
Kai ta cin yaya ko ƴar dariyar nan ba ka fara'a. Ba haka na san fuskar ka ba yaya.
Yanzu ba lokacin ta ba ne, ba lokacin far'a ba ne, ba lokacin farin ciki ba ne. Kawai kin ga ni yaya magana ta da Baraka, yaya ake ciki, kin kulla ne ko kuma ya ake ciki?
Wannan magana ai na riga na gama ita.
Ba so kake asirin maganan nan irbu ba, ya riga ya rufu. Na gaya wa Zula daina komai, dan na sanar da shi cewa za ka tsaya kai da fata akan magana auren Baraka a cikin manemanta, za ka tsaya kai magana da su ka aurar da ita. Saboda haka wannan maganar asiri ya rufu, ba za ta sake ɗaga ta ba. Ta manta da ita har abada Baraka a yanda ta nuna yanzu maganar nan ta mutu yaya.
Kinga da Allah ba haka muka yi da ke ba. Ba wannan magana ba ne, magana muka yi da ke akan ta yaya za in auri Baraka. Magana da muka yi kenan, ya za in auri Baraka.
To yaya, ni wannan magana na rasa inda ta fito. Yaya idan ka auri Barakan nan ya za ka yi da ita?
Ni ko nake da abin da zan yi da Baraka. Da ake nan yanzu Baraka nake buƙata, yanzu na ji ba wacce nake buƙata kamar Baraka. Kawai ni buƙata ta Baraka, ki san yadda zaki ko ki kulla ki seta. Ke kika bata kin ga Zuwaira, saboda haka ke zaki gyara. Yawwa, kin ga Zuwaira, bari in fito miki a mutum, bari in yi miki ƙoro-ƙoron gaya miki da manyan baki. Dan baki tsaya kin kulla harkar nan ba, kuɗi na duk abin da kika san na baki a lissafe ki, ko kwandala ce wallahi ba na mantawa, kaf sai kin dawo min da kuɗi na, duk kuɗin da kika san kin ci wallahi Allah sai kin dawo da su. Kawai in kina so a ci gaba a koma harka kamar da wani abu ya dinga giftawa kamar yadda na sha nana ta miki, kawai ki tsaya ki saita abin nan, ki kulla shi ki tabbatar yayi. Kawai Baraka nake buƙata Zuwaira, ina buƙatar Baraka, ita nake buƙata. In ba ka ba duk abin da kika san na kashe billahi lazi sai kin biya, suna lissafi.
Na shiga uku yaya. Yaya wa ya haɗo ni da kai ne? Eh? Ko wani maki na samu a bayan fage saboda Allah yake in gizo min kai. Yaya da kai ka zo ka dubi tsabar ido na duk yanda nake da kai, yanda nake ganin darajar ka, nake ganin kimar ka. Eh, yaya ka ce wai zan biya ka abin da na ci? Ai yaya na ɗauka ko mutuwa kai. Ina da gadon ka yaya. Wannan magana bai kamata ba yaya. Wallahi bai kamata ba.
Kin ga kwanciyar hankali na guda ɗaya ce. Kawai a saita zancen nan tsakanina da Baraka. Kawai.
Yaya, za a yi wannan magana in Allah ya yarda. Kwantar da hankalinka yaya. Wannan magana kamar an yi an gama. Ka je zan saita komai. Ka je. Insha Allah komai zai daidai.
Wannan maganar ina buƙata a yi ta a kuma gama a cikin lokaci. Ke nake sauraro.
Halin so.
Kin ji ko baki ji ba?
To za a yi.
Yawwa.
Za a yi in Allah ya yarda.
Halin so. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Amma yanzu babu wani abu da zai girma tsakanina da ke. Kawai ai wannan harkar kawai ita ce. Wasalan wanki take.
Kenan za a yi yaya. Rai da gida. ATM ya rufe. Allah ya tsine wa Baraka. Ba na son gaba da arziki.
Abin da dai ka shuka, to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana, don Allah sai ka yo duba.
Zan yi da wannan
Halin so.
Amira, kin dai san cewa ni ce mahaifiyar ko? Kin kuma san cewa ko hauka nake a duniyan nan baki da wata mahaifiyar da ni ce ba za ki canja ni ba. To dan Allah, dan Annabi Amira, me yasa nake roƙon ki abu? Kike bijire min ne ni yanzu? Gaba ɗaya kin ƙi. Roƙon ki ne fa ki taimaka ki rufa min asiri Amira. Eh? Yau ɗaya nake so ki min wannan abu. Ki taimake ni bawan Allah nan. Na ce kina nan. Ki leƙa ki je ki same shi ku yi magana. Yau ɗaya ne sauran ni ki banni da shi.
Umma, na san ke mahaifiyata ce. Zan iya yin komai don in kyautata miki. Ba abin da ba zan iya yi don farin cikin ki ba. Amma Umma ina son ki sani, babu bi ga abin halitta wajen saɓa wa Ubangiji. Umma na san kin karanta.
Ta Allah ya isa. Yau fa ba ranar wa'azi ba ce Amira. Ni ajiye wa'azinki. Ni kawai wannan alfarmar ita nake nema. Yau ɗaya fa na ce miki yau ne kaɗai ki fita ki je ya tabbatar ba ƙarya nake yi ba.
Na ce kina nan. Ya ganki, in dai ya ganki to ya san ba ƙarya nake ba. Shi kenan an gama. In ya so kin gani nan gaba ni ki banni, ni na san yadda zan yi nan gaba. Amira, in baki rufa min asiri ba, dan wani zan je in roƙa in ce ya rufa min asiri? Ko so ke in durƙusa in roƙe ki?
Umma, ni kin san abin da nake tsoro? Umma, ki tuna wani karin magana. An ce tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, amma sai an yi dubu ba a fito ba. Ni fa matsalar da wannan abin zai haifar mana shi nake gudu.
Amira, ke za ki je ki faɗa? Faɗa za ki je ki, ni ba wata matsala da za ta faru. Ni ban san ta ba ma matsalar. In dai ba ke za ki je ki faɗa ba. In kuma zuwa za ki ki faɗa to. A'a. Kai.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Alaikum salam. Lafiya.
Me kuma na shiga uku, Amira? Haba Amira. Yadda nake sa rai zaki wanke min takaici? To menene? Ha? Ki shirya ki je ku gaisa kawai, ba wani abu na ce ba kafin ya dawo in san kuma abin da ake ciki.
Yanzu dan Allah dan Annabi Umma, da aure na zan je gurin wani.
Halin so, so, so.
Ai na ɗauka na saba.
Shi kwaɗayi to musan dai.
San da zuwa.
Yawa. Wayyo Allah an Islam, wayyo Allah na tauraruwa mai wutsiya. Kai, ni dai ganin ki ba alheri ba ne wallahi tallahi Islam. Ke kuma yanzu waye gayyato ki, me kuma kika zo yi min a gidan nan? Ina ƙoƙarin in warware abubuwa da suke faruwa. Eh? Kin zo ki ƙara jagula min. Me ya kawo ki?
Zuwa ne na gaishe ki.
Ni ban ce ina son gaisuwar ki ba, ke kin sani tuntuni. Yanzu me kai ki kika fito bawan Allah ya me yasa kika zo gidan ki?
Eh, mun ma gaisa, waye ne wannan ɗin?
Ban sani ba. Ke biki fi kowa sanin kowaye ba? Me ya kawo ki? Duk fa ke kika ja min wannan fitinar ba. Da kin yadda da na ce ki aure shi kin aure shi, da duk haka bata samu ba. Gidan nan fa kina kallo saboda ke bani. To Alhaji da Moriya ne.
Me kuma wani Alhaji da Moriya?
Biki ma san sunan ba? Ikon Allah. Gaskiya ne. Ke, kar ki kalli wannan. Kina ji na? Lulluɓe mayafin nan. Zuwa za ki ku gaisa. Ku gaisa, ku kai magana. Ka sai a samu. In ya tafi in so sai mu shi sai mu daidaita. Ai ba wani abu ce ba. Amma dai yanzu ki to bari ki jin gaya miki, wallahi Islam sai na mora. Duk tsiyar ki sai na mora wallahi. Ki isa ki bara min da gari ba wallahi. Ke in ban mora ake ba, na mora a wannan.
Tun daga tana so ai dole ne ma yau sai an bani. Hajiya! Hajiya!
Alhaji, ina zuwa, ina zuwa ga nan. Ki taimake ni ki rufa min asiri, kar ku tona min asiri ƴaƴan nan. A'a, dan Allah ku rufa min asiri. Yanzu ya kan ku ko duka. Ki san abin da zaki, bari in je in mishi magana, sai kin fita. Da ita ta ba da ni.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Ai ina ta ƙoƙarin abin nan ne. Dama ba wai ba zan fito ba ne, zan ma fito ɗin dama. Ina ta magana da su ne, shine ɗin ai abin da yasa.
Na ga wannan ta zo, kuma wace ita kika nuna?
Ai wannan kai ya dame ka. Wallahi kakka damu. Ba wani abu ba ne wannan. Ai auren ɗaya ita ka gane in ƙaramar da nake maka magana. Ai ita auren nata yana ɗan akwai ya babu ne ma dai wai haƙurin zomo. Yana lilo ne yana ɗan wannan muke ta ƙoƙari in ga an tsinke. Ita babbar ita ce auren nata yake da tsauri. Tsauri ne da shi saboda wallahi dangin uban dama na gaya maka ƙarfa ƙarfa aka yi min wannan, ban san wani irin abu suka haɗa ba.
To ya sa a yi irin wannan abu?
Duk gaba ɗaya kin kama yara kin aurar da su. Kuma yanzu wai ki nemi maganar wai wata bazawara ma wacce gaba ɗaya ba da tabbas.
Alhaji, wallahi ba dan ka san cewa an aurar da yaran nan ba, abu na munafukan unguwar nan da aka faɗa. In na haɗa ka da 'ya'yan nan ba za ka taɓa cewa ba budurwa ba ce. Akwai gyaran amarya ina yi, sana'a ta ce wani lokacin dan ma na ajiye ne. In na gyara maka amarya wallahi sai dai ga kyaututtuka daga baya an kawo, wallahi babu wani abin nan wallahi.
Wai ni da kike bani labarin zaki bani budurwa, shine wai yanzu zaki min zancen bazawara? Na fa san duk gaba ɗaya kin aurar da 'ya'yan nan nake. Wannan daɗin bakin fa kika dinga yi min, na dinga baki kuɗi kina kalmashewa. Amma shine yanzu kike tunanin cewar ma ko ba zan dawo ba.
Ba Alhaji, tun da ƙasa haihuwar shi ai na san zaka dawo. Na sani ko ba daɗe ai za a dawo. Ba haka bane.
Abin da nake so da ki, zauna ki tunani. Ni ma zan je zan yi tunani. Kuma ban da ma dai ina tunanin ma kada a ce na tafi da mata aure. A yanzu zan tafi.
Ai wata rana za a tafi Alhaji. Ai ana dai zuwa a jiri zuwa rafi za a tafi wata ran, ai ba damuwa, kar ka damu.
Zan dawo.
Na gode, madalla, na gode, Allah kiyaye. Allah ya tsare, Allah ya sauke ka lafiya.
Nazari nan zuwa gaba zai jawo.
Tun daga na zo ai dole ne ma yau sai an bani yara. Hajiya! Hajiya!
Alhaji, ina zuwa, ina zuwa ga nan. Ki taimake ni ki rufa min asiri, kar ku tona min asiri ƴaƴan nan. A'a, dan Allah ku rufa min asiri. Ya zan ku komo. Ki san abin da zaki, bari in je in mishi magana, sai kin fita. Ita ta bani.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Ni nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Ai ina ta ƙoƙarin abin nan ne. Dama ba wai ba zan fito ba ne, zan ma fito ɗin dama. Ina ta magana da su ne, shine ɗin ai abin da yasa.
Na ga wannan taro kuma wacce ita kika nuna min.
Ai wannan kai ya dame ka. Wallahi kar ka damu. Ba wani abu bane wannan. Ai auren ɗaya ita ka gane in ƙaramar da nake maka magana. Ai ita auren nata yana ɗan akwai ya babu ne ma dai wai haƙurin zomo. Yana lilo ne yana ɗan wannan muke ta ƙoƙari in ga an tsinke. Ita babbar ita ce auren nata yake da tsauri. Tsauri ne da shi saboda wallahi dangin uban dama na gaya maka ƙarfa ƙarfa aka yi min wannan, ban san wani irin abu suka haɗa ba.
To ya za a yi irin wannan abu? Duk gaba ɗaya kin kama yara kin aurar da su. Kuma yanzu wai ki nemi maganar wai wata bazawara ma wacce gaba ɗaya ba da tabbas.
Alhaji, wallahi ba dan ka san cewa an aurar da yaran nan ba, abu na munafukan unguwar nan da aka faɗa. In na haɗa ka da 'ya'yan nan ba za ka taɓa cewa ba budurwa ba ce. Akwai gyaran amarya ina yi, sana'a ta ce wani lokacin dan ma na ajiye ne. In na gyara maka amarya wallahi sai dai ga kyaututtuka daga baya an kawo, wallahi babu wani abin nan wallahi.
Wai ni da kike bani labarin zaki bani budurwa, shine wai yanzu zaki min zancen bazawara? Na fa san duk gaba ɗaya kin aurar da 'ya'yan nan nake. Wannan daɗin bakin fa kika dinga yi min, na dinga baki kuɗi kina kalmashewa. Amma shine yanzu kike tunanin cewar ma ko ba zan dawo ba.
Ba Alhaji, tun da ƙasa haihuwar shi ai na san zaka dawo. Na sani ko ba daɗe ai za a dawo. Ba haka bane.
Abin da nake so zauna ki tunani. Ni ma zan je zan yi tunani. Kuma ban da ma dai ina tunanin ma kada a ce na tafi da mata aure. A yanzu zan tafi.
Ai wata rana za a tafi Alhaji. Ai ana dai zuwa a jiri zuwa rafi za a tafi wata ran, ai ba damuwa, kar ka damu.
Zan dawo.
Allah kiyaye. Allah ya tsare. Allah ya sauke ka lafiya.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto.
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, ya yi sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan wani irin maganganu ne kake jera mata? Me kake so? So kake ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na ke da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.